Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin cikin ƙwai kashi na 13. Cikin tsananin fushi Bilal ya juyo ya kalli Jidda ya ce, "Ki rufe min baki da Allah can. Ki yanzu ko kunya ba kya ji kike jifan Karar da wannan mummunar maganar? To me kike nufi da hakan? Yawon banza take yi ko yaya kenan? Ko kuwa me kike so ki faɗa min ne?" Raurau Jidda ta yi da ido alamar kukan munafurci, sannan ta ce, "To ai shikenan, na yi shiru tunda ita 'yar uwarka ce, babu dama a faɗi laifinta. Sai ka ce an faɗa. Insha Allahu ni ba zan ƙara magana akan shiga harkar ta ba. Ni dai na san akwai ranar ƙin dillanci, kuma ma ai ba ni kaɗai nake ganin ta ba, har da masu gadin gidan nan ma. Ai sai ka tambaye su ko." Bai sake kula ta bai shige ɓangaren sa ya aje kayansa, sannan cikin zumuɗi yayi ɓangaren Kairat ɗin. Wata muguwar dariya Jidda ta saka don tuno da abin da zai faru mutukar Bilal ya gani da kansa. Ta sauke labulen ɗakin ta, ta fito daga shashin nata zuwa waje. Ta yi ɓangaren sojojinsu masu gadi. Tana zuwa ta kalle su ɗaya bayan ɗaya, sannan ta ce, "Ku taimaki kanku a wannan harkar. Mutukar kuka yi min abin da nake so, to tabbas zan ruɓanya muku kuɗin da na yi muku alƙawari, wanda kuma na baku na san wanda kuma na baku na shan ruwa ne, don haka ku taimaki kanku. Tonan asiri kuwa shi ma yana tona min asiri kuwa shi ma yana ɗaya daga cikin abin da zai sa na ruguza rayuwar mutum kamar yadda na ruguza rayuwar wannan sheɗaniyar kishiyar tawa. Don haka ku kiyaye, zaɓi ya rage ga naku." Da sauri suka ce, "Okay ma, insha Allahu ba za mu baki kunya ba, za mu yi yadda kika ce har da ƙari ma akan naki." Murmushi ta yi sauri ta yi shigewar ta ɓangaren da ta haye saman bene, ta kulle ɗakin nata, ta ɗauko wayarta ta kira Alhaji Damas, suka ci gaba da shedancin sa a waya. Abin da san babu daɗin faɗa ma. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una," ya faɗi hakan yana danna hannunsa, yana dafe hannunsa a jikin bangon ɗakin. Tuni ya ji wani mugun zafi na tsatsafo masa a dukkanin gaban jikinsa. Ya kasa ƙarasawa yana jin yadda kansa ke mugun sara masa. Da gudu katon mutumin kuma mai kama da aljanu ya tashi daga kusa da Kairat, da gudu ya fice daga shi sai gajeren wando da rigarsa a hannu. San Bilal bashi da ƙarfin da zai tsayar da shi saboda yadda ya ji jikinsa baki ɗaya kamar an cire masa lakar jikin nasa. Sai da ya daɗe a cikin wannan halin yana kiran sunan Allah sannan ya fara samun karsashi a jikinsa, ya ƙaraso inda Kairat take kwance. Cikin kwanciyar hankali daga duba da ya duba kan gadon har da ɗigon dattin jikin mutumin a jiki, ya rantsa idanuwansa yana jin wani irin mugun zafi a zuciyarsa. Da ƙarfi ya fara tashinsa yana kallon fuskar ta, ya ji adadin tsanarta na ƙara huduwa a zuciyar tasa. Ya buɗe muryarsa kamar yaro ya ƙwala wani irin ihu wanda ya yi sanadiyar tashin Kairat ɗin a bacci. Ta tashi a matuƙar razane tana rarraba idanuwa, ta hango sa a gefenta ya kifa kansa yana kuka kamar ƙaramin yaro. Da sauri ta tashi ta matso inda yake tare da cewa, "Hubbi, lafiya kuwa kake wannan kukan? Waye ya mutu haka? Dan Allah ka ɗago ka faɗa mini." Ta saka hannayenta da niyyar ta ɗago sa ɗin. Da wani irin zafin nama ya wance kalar da ita gefe, ta bigi jikin bango ta fasa ƙara saboda azabar da ta ji ga hannunta da ya yi mugun buguwa, amma duk da haka ta ƙara tashi cikin tashin hankali. Tuni idanuwanta sun cika tab da hawaye da azabar da ta ji. Ta buɗe baki da niyyar yin magana, da sauri ya ce da ita, "Ke fasika macuciya yar akuya, kada ki ce kar ki kuskura ki ce wani abu a tare da ni. Baki da bakin yin munafurcin da kika saba kamar yadda kika sani. A yau babu abin da zaki faɗa min ki nasara a kaina kamar yadda kika saba yi. Wallahi Kairat, na tsane ki tsana mafi muni a rayuwata. Kin cuce ni, kin kuma cuci kanki. Da aure na akan ki kuma kike cin amana ta, kike kawo mazan banza har kan gadona na sunna. Ki duba ki ga saboda kun gama masha'ar ku har da dattin ƙasar ku akan gadona." Da sauri ta kalli inda ya nuna din, da sauri ta dafa kirjinta ganin tabbas yadda da yake nunawa haka ne da gaske. Ta waro idanuwa cikin jin tsoro tace, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi yayi ka yarda da ni, wallahi tallahi ban taba cin amanar ka a bayan idonka ba. Ina tsare maka mutuncin kaina." Cikin daga murya ya ce, "Ki rufe mini baki, ke har yanzu bakin ki bai mutu ba ko? Ke ba ma ki yadda kin yi ba kenan ko? To ki sani ni Bilal a yau na sake ki saki uku, ba zan ƙara zama da fasika mace amana irin ki ba. Insha Allah sai Allah ya saka min cutar da ni da kika yi. Har ni daman ni na san ban taɓa zina da yar wasu ba, amma sai aka yi rashin sa'a matata tana lalata da wasu mazan. Kinga kuwa Allah baya haɗa mai imani da mara imani, dan haka kice Allah ya isa tsakanina da ke." So sai na jinjiri na ɗiba na kaina ya dinga juya min, na kasa gane a inda ma nake a duniya. A duniya nake shin ko a lahira? Allah kaɗai ya san a lokacin halin da nake ciki. Cikin ikon Allah kuma sai Allah ya kawo min da Rashida, wacce bata taba zuwa gidan ba sai yau. Ta same ni a cikin wani irin mugun hali, ta fasa kuka ganin goshina duk jini. Bigowar da na yi ashe har goshina ma ya fashe da kuka sosai. Ta ce, "Wai Kairat, me yake faruwa da ke haka ne? Wane ne ya shigo? Wane ne kuma ya aikata miki haka?" Ina ni kan bani da bakin magana, dan a lokacin ma ban san inda kaina yake ba. Ni dai lokacin da ta shigo na san daga nan ban san na san lokacin da ta shigo, amma daga nan ban san abin da ya sake faruwa ba. Ta buga wayar Bilal, amma Bilal din ta gaza samun sa. Ta buga wayar yayi Aliyu.
Yayana yana ɗagawa ta fashe mishi da kuka wai Kairat ta mutu. Sosai hankalinsa ya tashi, ya taho daga shi sai jallabiya tun da ranar babu aiki. Yana zaune a gida yana shan iska ta kira sa. Ko da iso bai ga Bilal ba, ya shige direct shashin Kairat ɗin, ya jiyo ihun Rashida, da gudu ya isa ɗakin. A halin da ya ga Kairat ne ya sa shi ma fashewa da matsanancin kuka. Ya runguma ƙanwar tasa, baki ɗaya suka yi waje suna kuka, Rashida na bin sa a baya. Suna fitowa a lokacin shi ma yayi Bilal ya fito, fuskarsa ta yi jawur, ya shiga motarsa zai tayar. Da sauri Aliyu ya saka Kairat a motarsa ya nufi inda Bilal ɗin yake, ya ce, "Yayi Bilal, yanzu Rashida ta kira ni wai Kairat ta mutu, gashi goshinta har fashewa yi, me ya faru da ita ne haka?" So sai ya ji gabansa ya faɗi, aka ce Kairat ta mutu, amma dan ya nuna bai damu ba sai ya ce, "Okay, ta mutu ko? To sai me kuma dan ta mutu? Ai kwara da ta mutu ɗin ta je can ta yi wa Allah bayanin laifin da ta yi masa, idan kuma Allah ya sa ta farfaɗo ku tambaye ta abin da ya faru." Yana faɗar hakan ya ja motarsa fu yayi gaba. Ya Aliyu da ke jikin windon motarsa bai san lokacin da ya gefe ba, dan yadda Bilal ya tashi motar kamar zai tashi sama. Aliyu ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me yake faruwa a gidan nan ne?" Tuno da kanwarsa da ke cikin mota wacce take kwance rai a hannun Allah ya sa ya shiga motarsa ya fige ta da mugun gudu. Allah ne kaɗai ya kai sa asibitin lafiya, likitoci suka fito da gudu suka ɗauke ta. Ganin jini a goshinta ya sa likitocin suka ce ba za su amshe ta ba. Yayan Aliyu ya rasa yadda zai yi dan shi sam ya manta da wani maganar ɗan sanda. Da sauri ya zaro wayarsa tunowa da Ahmad, Commissioner of Police. Kira na farko ya ɗaga wayar tare da murmushinsa. Jin abin da Aliyu ke faɗa ne yasa da sauri ya kashe wayar tare da kiran ɗan sanda, suka shiga mota suka taho asibitin da Aliyu ya gaya musu. Hannun Ahmad yana karkarwa ya saka hannu, hankalinsa na kan Kairat wacce ke kwance kamar gawa, ya share wasu hawaye masu mugun zafi. Har yanzu makalallen son Kairat da tausayinta na makale a zuciyarsa. Aka shiga da ita wani ɗaki don bata taimakon gaggawa. Rashida sai kuka take yi har da haɗiyar zuciya. Kukan tausayin Kairat, gani take yi kamar ba za ta tashi ba. Tabbas idan hakan ta kasance to ita kan ba za ta iya rayuwa ba, mutuwar babu rayuwarta babu Kairat ba za ta yi mata daɗi ba. Babu wanda aka sanarwa rashin lafiyar Kairat ɗin saboda kada hankalinsu ya tashi. Yaya Aliyu ma da yake namiji kuka yake yi kamar ƙaramin yaro. Shi ma Ahmad ɗin kuka yake yi, sai duk suka taru suka ringa yi kamar ƙananan yara. Kai tsaye Bilal gidansu ya nufa. Allah ne kaɗai ya kai shi dan gidan yadda ya dinga Allah ne kaɗai ya kai shi gidan dan yadda ya dinga gudu kamar zai tashi sama. Ya fito daga cikin motar yana layi kamar ɗan shaye-shaye. Ya yi ɓangaren mahaifiyarsa, tana zaune a falo, ta ji shigowar tasa, cikin tashin hankali ta nufo inda yake. Baki ɗaya ya kwanto a jikinta, ya ɗora mata nauyinsa baki ɗaya, ta zauna a hankali da shi a jikinta, ta kwantar da kansa akan cinyarta. Tare jikinsa ya yi mugun yin zafi, cikin tausayinta ta ce, "Bilal, me ya faru da kai? Me aka yi maka? Baka da lafiya ne?" Kasa magana yayi. Hajiya Ruqayya cikin tashin hankali ta buɗe firij ta ɗauko gorar ruwan faro ta ƙaraso ta buɗe bakinsa. Ai ya buɗe bakin nasa yana shan ruwan sosai, tausayinsa ya cika mata zuciya. Tsakanin ɗa da uwa sai Allah. Bayan ya gama shan ruwan ne ta ce, "Bilal, yanzu faɗa min me yake faruwa?" Kuka Bilal ya fashe da shi tamkar wani ƙaramin yaro, ya buɗe bakinsa wanda yake yi masa ciwo ya ce, "Hajiya, Kairat ce ta cuce ni, ta ci amana ta. Kama ta na yi da kwarto, Hajiya. Hajiya, zuciyata ciwo take mini a game da abin da Kairat ta yi min. Hajiya, sai yanzu na tabbatar da abin da kike faɗa min a game da Kairat. Hajiya, ki yafe mini dan Allah." Ya faɗi hakan yana fashewa da wani kukan sosai. Hajiya Ruqayya ta ce, "Bilal kenan, tunda har ta yi a gidan ubanta, a gidanka ne ba za ta yi ba? Ai shi yasa na faɗa maka wannan yarinyar ba macen aure bace ba. Amma saboda kai yaro ne shi yasa wannan kakar taka ta cuce ka. Insha Allah sai Allah ya saka maka." Ta faɗa hakan tana share masa hawayensa. A hankali Kairat ta fara buɗe idanuwanta wanda suka yi girma sosai, ta fashe da kuka tuno abin da ya faru. Da sauri Rashida ta matso inda take ta rungume ta, ita ma tana kukan. Yaya Aliyu yana tsaye yana kallon su, shi ma yana goge hawayen fuskarsa. Kairat ta kalle su duka, Ahmad ma yana wajen, Commissioner of Police ma yana wajen. Na san bakunan ku cike suke da tambaya ta ba a san abin da ya faru da ni, amma ni da kaina zan faɗa muku abin da ɗin ya faru. Su dukansu suka zuba mata idanuwa suna kallon ta. Ta share hawayen fuskar ta, ta ba su labarin duk abin da ya faru. Dukkanin su salati suka saka. Yaya Ali ya ce, "Tabbas Bilal zai yi nadamar wannan abin da ya yi miki, Kairat. Ki yi haƙuri, kaddara ki kenan." Kuka na fashe da shi na ce, "Wallahi yaya Aliyu, a yanzu na tsani Bilal tsana mafi muni a rayuwata. Ko da ma a ce bai sake ni ba, to ni tabbas zan saki kaina, kuma babu tantama Jidda ce ta haɗa min wannan sharrin. Na barta da Allah, shine zai saka mini." Sai na fashe da kuka, wani irin matsanancin kuka mai cin rai ma kuwa. Rashida ta rungume ni tana kukan, ita ma ta ce, "Ki daina kuka Kairat, insha Allah sai Allah ya saka miki." Ta faɗi hakan ita ma tana kuka. Ahmad ya kalle ni sosai, tausayi na duk ya cika zuciyarsa, ya ce, "Kairat, ni ma dai haƙurin zan baki, saboda duk wanda ya san ki ya san halinki, don haka ina son ki share hawayenki. Insha Allah nan ba da daɗewa ba gaskiya za ta yi halinta, dan shi ramin ƙarya ƙwararre ne, ita kuma ƙarya fure take bata 'ya'ya." So sai suka ringa kwantar min da hankali har na ji zuciyata ta ɗan samu salama, sai da aka yi min ɗori a hannuna don na samu gwacewar ƙashi. Ban san yaya aka yi ba yanzu ya koma.
Ban san yaya aka yi ba so ya koma ƙi. Ni dai na san na tsinci kaina da mugun ƙin yaya Bilal. Ni gani nake yi duk abin da aka ce masa na yi, ai shine mai yin bincike. Shi ya kamata yi bincike, ba wai ya hau kai ya zauna ba. Don haka insha Allah zan nuna masa Kairat ɗin da ya sani a da can, to a yanzu ba ita bace ba. Zan kuma duk yanda zan yi wajen gano duk wanda ya yi min wannan sharar. Yaya Aliyu yana bare min ayaba ya ce, "Kairat, tun a can baya mun yi kuskuren sanda abin nan ya faru kafin ki yi aure, har na barki kika zauna a gidana ba tare da kin zauna a gidanmu ba, saboda tsoron wani abu zai biyo baya. Kin ga sai a ga kamar ba mu da gaskiya ne, amma yanzu insha Allah gidanmu zaki je, dan gidan ubanki ne. Duk wanda zai yi miki gori yayi miki, ni dai na baki goyon bayan duk wanda yayi miki kada ki bar shi, ke ma ki rama, kin ji ko?" Daga kaina ne sannan na ce, "Gaskiya ne yaya Aliyu, a wancan karan na saka tsoro a raina da tunanin abin da mutane za su yi ta faɗa a kaina, amma a yanzu komai za su yi sai dai su yi, amma a gidan ubana zan zauna, babu kuma wani tsoron da zan yi, tunda dai na san abin da ake zargina da shi san ban aikata shi ba." Ahmad yana jin mu sai kuwa ya ce, "Kairat, su mutane dama idan kika ce zaki ji tsoron su to sun fi son hakan, gara ki dage ki amshi yancin ki wanda kika rasa a wajen su, ki nuna musu cewa ke ma fa yanzu an daina cutar ki, ki bari ki zagi kowa, ki zagi kowa san ranki, duk wanda ya miki karki bar shi, zaki ga kowa yana jin tsoron haɗa hanya da ke ma." So sai na ji daɗin shawarar da ya bani. Rashida ma ta goge hawayen fuskarsa sannan ta ce, "Haka ne Kairat, duk abin da suka gaya miki gaskiya ne, amma gaskiya ya Bilal bai kyauta wa kansa ba, amma ni na san akwai ranar yin nadama." Murmushi kawai na yi, sai na ji zuciyata duk ta wanke. Na ce, "Insha Allahu zan yi ta bincike har sai na gano wanda ya shirya min wannan kullalliyar." Murmushi Ahmad yayi sannan ya ce, "Kairat kenan, ki bar su da Allah, ya fi kin rama da kanki, dan ramuwar zai zama kamar kin raina hukuncin Allah ne. Abin da nake so da ke shine ki nutsu sosai, ki dage da addu'a babu dare babu rana. Wallahi Kairat, na baki wasu ƴan kwanaki kalilan sai kin bani labarin abin da zai faru, dan haka ki manta da wannan abin." Murmushi na yi na jin daɗin shawarar Ahmad, nace, "Babu komai, insha Allah yayi Ahmad, zan bi shawararka kuma zan yi duk yanda ya ce." Murmushi yayi sannan ya ce, "Yau yarinya kirki, yanzu na hangi Kairat ina." Da sauri na kalle su jin abin da ya faɗa, shi kuma sai na ga yayi murmushi tare da tashi tsaye ya sanya hannuwansa biyu a cikin aljihunsa sannan ya ce, "To ni yanzu zan tafi saboda ayyukan da na bari a ofis. Kairat, Allah ya baki lafiya, ni zan tafi." Murmushi na yi sannan na ce, "Nagode yayi Ahmad, Allah ubangiji ya bar zumunci." Ya amsa da amin, suka yi sallama da yayi Aliyu sannan ya tafi. Har ya tafi kallon sa nake yi, sai na ji yayi Aliyu yayi magana, sai dai na ji yayi Aliyu yayi magana sannan na jiyo. Da wata bakuwar namba aka kira sa, ya ɗaga kai tsaye ya ji muryar Alhaji Damas ya ce, "Wake wai kai ƙaramin ɗan rainin hankali ko? Ka sani ko da ka ceci wannan yaron, ko da ka ceci wannan yaron, to baka isa ka ceci mahaifinka ba, wanda yanzu yana kan hanyar dawowa gida, amma kuma ƙarshe ba zai dawo gidan ba. Sun yi sallama kenan da gidan." Ya faɗi hakan cikin salon yan dabanci. Da ƙarfin gaske Bilal ya kira sunansa sannan ya ce, "Kai mutumin banza, la'anannen Allah, har kana da wani iko wanda ya wuce ikon Allah? Ka sani na bawa Allah ajiyar mahaifina, shine zai kare min shi. Don haka dan Allah idan ka so ka kashe shi ko yanzu ma, komai yana tafiya ne da ikon Allah ba da ikon wani can ba. Don haka kayi duk abin da kake ganin kayi niyya." Yana faɗar hakan ya kashe wayar, hankalinsa a mugun tashe. Duk da take kallonsa ta taso cikin salon na san mantar da shi komai, ta matso kusa da shi sosai za ta taɓa sa. Da sauri ya daga mata hannu alamar bai buƙatar hakan, ta mayar da hannun nata wani mululun haushi da ya tora kareta a zuciyarta. Cikin fushi ta fara magana, "Ai da tun da wannan tsinanniyar ta gama da kai, dole ka dinga yi min duk wulakancin da kaga dama. Babu komai, insha Allah kai ma zaka ga ƙarshen ka, dan Allah baya barin azzalimi irin ka." Da sauri Bilal ya miƙe ya ce, "Ke Jidda, kada ki ƙara kirana da azzalimi. Idan kuma har kika kuskura kika ƙara kirana da wata kalma da bata yi min ba, to tabbas zan yi miki duk abin da baki tunani." Da sauri ta ce, "To sai me idan ka yi min din? Rashin mutunci ai ka gaje shi ne wajen wannan munafukar kakar taka." Wani mugun mari ya wanka mata wa har sai da ta ga hasken wucewar wasu taurari, ta ɗauke wuta tsawon lokaci saboda marin ba ƙaramin shigar ta yi ba. Yace, "Ki shiga hankalinki Jidda, kin ga duk zagin da zaki yi min ki yi shi a iya ni kaina, amma kika sake kika saka wannan kakar tawa, to tabbas zan miki abin da sai kin yi nadamar faɗin duk wata mummunar maganar ki. Domin ita dai wannan kakar tawa da kike ganin ta, ina matuƙar ji da ita a cikin rayuwata, yadda nake ji da ita ko iyayena, yadda nake ji da iyayena, to ita fiye da hakan ma na ɗauke ta. Don haka matuƙar kika ƙara zakin ta, to wallahi a bakin aurenki." So sai abin ya bawa Jidda mamaki, kamar wani wanda aka yi wa asiri, ta kasa gane kansa ko kaɗan. Tabbas ashe da sauran rana aka ba ya zama dole shi ma ta yi maganin sa kamar yadda ta yi maganin matar tasa. Ta yadda sai yadda ta yi da shi ya zama mijinta ce, hatta ita kakar tashi sai ya manta da ita ma. Tuni ya fice ya figi motarsa da mugun gudu, masu gadi sai mamakin ogan nasu suke yi dan sun ga gudun yayi yawa. Tana mota ya kira kaftin, ringin ɗaya ya ɗauka, ko gaisuwar Bilal ɗin bai bari sun yi ba, ya faɗa masa abin da Alhaji Damas ya ce yanzun nan. Kaftin ya ce, "Insha Allah yanzu zan yi shiri in taho, insha Allah ƙarshen Damas ya zo."
Kai tsaye gidan Damas ɗin ya wuce, hatta gate ɗin wanda yake buɗe alamar yana nuna an shiga gidan yanzu ne, ba a gama rufe su ba. Tuni Bilal ya garzaya gidan da mugun matsanancin gudu. Masu gadin suka taho da sauri za su rufe gate ɗin, amma tuni Bilal ya shige ciki. Damas yana zaune a babbar fadarsa ya ɗaga kai ganin Bilal ya shigo da motarsa har kusa da babban falon nasa. Yayi wata muguwar dariya irin ta basawa, ya kalli mahaifin Bilal ya ce, "Oh Allah sarki Alhaji, ka gode wa Allah, ɗanka yana son ka sosai, tun da gashi har ya zo don kaucewa muguntata." Alhaji Abdullahi yayi dariya sannan ya ce, "Haba bawan Allah, ai duk ɗan halak ba ɗan shege ba yana son iyayensa. Da haka kada ka yi mamaki dan ka gansa, abin da ya fi haka ma zai iya yi in dai a kaina ne." Ko kafin ya yi magana har Bilal ya duro falon, Alhaji Damas ya saka wata mahaukaciyar dariya ya ce, "Haha, Bilal kenan. To ya ta yaro kyau take yi ba ta karko, don haka yanzu zan nuna maka isata akan mahaifinka." Tuni yayi wani fito sai ga wani mutum ya fito daga bayan mahaifin Bilal ya caka masa wuƙa da wani irin mugun gudu Bilal ya taho, wasu majiya ƙarfi suka rirriƙe shi. Bilal ya ce, "Dan Allah kada ku kashe min mahaifina, wallahi ba shi da laifin komai akan ku." Dariya sosai Alhaji Damas yayi, daidai lokacin kuma kaftin ya bayyana da wasu ma'aikatansu sun fi mutum 50. Wata irin super Bilal yayi ya hambare wannan wukar ta hannun wannan mutumin. Tunan Alhaji Abdullahi ya faɗo kan ɗan nasa Bilal tare da mahaifin nasa yana kuka, dan a da idan abu ya faru da mutum irin haka to kada a yadda ta faɗi a ƙasa, a tare su da sauri, yin hakan zai sauƙaƙa masa komai. Kaftin yana shigowa ya saki uwar wuta, shi da sojojin da suka shigo tare da su ta ko ina sun saki wuta, ana ta ɗauki babu daɗi tsakanin su kaftin da kuma yaron Alhaji Damas. Yana ganin haka tuni ya danna layar batansa ya ɓace ɓata a wajen. Kaftin yadda ki iskar wajen yana jin haushin rashin kama Damas. Kai tsaye Bilal asibiti yayi da mahaifin nasa yana kuka sosai, jini sai malala yake a jikin Alhaji Abdullahi. Bilal ya kasa gaya wa kowa abin da ya faru gudun kada hankalinsa ya tashi. Bilal ya nuna takardar shaidar aikinsa, da sauri suka amshi mahaifin Bilal din saboda sanin waye shi. Aka fara taimakon gaggawa. Ya samu waje ya zauna a cikin ɗaya daga cikin kujerun da aka ajiye a wajen dan zama, ya riƙe kansa wanda yake shirin tsaga masa gida biyu saboda masifar da yake ciki. Ga sakin da yayi wa Kairat har yanzu yana jin abin a ransa, ga kuma kama ta da yi da kwarto, bayan haka kuma ga abin da ya faru da mahaifin nasa. Kai tsaye shashin Hajiya Kaka muka yi ni da Yaya Aliyu da kayana wanda Rashida ta ɗebo min a gidan Bilal, wanda akan wannan kayan sai da aka so faɗa da Jidda wai Rashida ba za ta shiga ba. Ai ko ta bangaje ta shige ta ɗebo kayan. Muna zuwa Hajiya Kaka ta miƙe tana cewa, "A'a, abin cikin kwai, lafiya na ga hannunki har da bandeji?" Ya Ali ya ce, "Ba ta da lafiya ne kaka, muka samu waje muka zauna, da ƙyar na zauna saboda hannun nawa. Gashi ƙasan mara ta yanzu wanda ya yi min kamar dutse, kuma ina jin wajen kamar dutse, ga wani motsi da yake min. Ina jin tsoron hakan tun kwanaki nake jin wannan motsin a wajen wata 2 kenan. Wannan masifar da na shiga ita ce ta saka na manta da wannan motsin da nake ji." Babu abin da Yaya Ali ya ɓoye wa Hajiya Kaka tun farko har zuwa yanzu. Salati kaka ta yi sanan ta ce, "Yanzu Bilal ɗin ne da kansa ya yanke wannan hukuncin? Tabbas akwai wani wanda ya haɗa wannan abin, amma babu komai, akwai Allah. Kairat shine abin da zai Kairat Allah shine zai shige mana gaba, ki kwantar da hankalinki." Bayan saurare, nan za mu dakata, ku dakace mu a shirin mu na gaba.